أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki wal Asrar 1 TV. Muna yi maku barka da wannan rana, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranan, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranan, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan ranan shine wato hali da yanayin da muke ciki a wannan lokacin. Saboda abin da muke so mu sanar, muna so kowa ya saurari sosai domin insha Allah tabaraka wa ta'ala zai amfana da al'umma annabi da baki ɗaya. Idan muka yi la'akari da wannan arzikin da yake da taurari wanda yake ba da arziki, wato kaukabin Mushtari. Idan muka yi la'akari da gidan da ya sauka yanzu, yanzu ya sauka a cikin gidan burjin Jauza'a. Kun gan shi nan. Yanzu yana ɗauke da daraja ɗaya. Yanzu ne ya tabbatar da abin nan ɗinsa, yana ɗauke da daraja ɗaya, ya tabbatar da zamansa a cikin gidan burjin wato Jauza'a, yana ɗauke da daraja ɗaya. Don haka idan ka kasance kana amfani da burjin Himlu, duk wanda ya kasance ya san yana amfani da burjin Himlu, shine ake ce masa Aries a turance, ko ya kasance kana amfani da burjin wato Asadu, burjin Asadu, wato ana ce masa Leo a turance, ko ka kasance kana amfani da burjin Mizanu, a turance ana ce masa Libra, ko ka kasance kana amfani da wato burjin Dalwu, ana ce masa Aquarius a turance, da ainihin wanda suke amfani da burjin Jauza'a a wannan lokacin shine lokacin da Allah yana so ya buɗe masu hanyoyin arziki. Allah yana so ya buɗe maku hanyoyi na arziki, ku samu arziki mai yalwa. Amma ta yaya za ka samu wannan arzikin? Shine ka dage da addu'a, ba na kunkuna ake nufi ba. Addu'a na samun arziki. Addu'a na samun arziki, na jalabi kenan. Addu'o'in da ya kumsa jalabi a wannan lokacin shine za ku dage da shi sosai. Kuma ya kasance dukkanin addu'o'in da za ku yi, ku yawaita yin amfani da turare. Ko za ka fita, ka yawaita san turare. Kuma ko za ka yi wani wuridi na jalabi ko wani addu'a da ya kumsa jalabi, ka yi amfani da turare, ko turare na ruwa ko turare na hayaki, saboda ka ringa samun istijaba da wuri. Domin a wannan lokacin shine Allah yake so ya baku nasara game da harkokinku kuma da dukkan abubuwan da an daɗe ana neman sa. A wannan lokacin shine za ka iya samu nasara a kansa, musamman, musamman waɗanda suke amfani da burjin Dalwu, wato Aquarius, kuma da wanda suke amfani da burjin Mizanu. Don haka ku dage da addu'a sosai, amma kuma kar ku manta da dafa'i, domin kar ya kasance ku samu kuɗin kuma Ku san yadda kuɗin yake shiga ba, ba ku san yadda kuɗin yake tafiya ba. Saboda wannan Zuhal, kar ya kasance wannan mushtari idan ya ba ku arzikin, idan aka yi addu'a wannan mushtari ɗin aka samu dacewa a gare shi, kar ya kasance rashin yin dafa'i kuma a ce wai ana samun kuɗi amma ban san yadda kuɗin suke shiga ba. Na'am, ina fata kun fahimta. Amma duk wanda ya kasance yana amfani da burjin ƙausu, ina fata an gane. Idan ka kasance kana amfani da burjin ƙausu ko burjin sumbula ko burjin hutu, waɗanda suke amfani da burje guda uku nan, to kar ku ce za ku sa kuɗaɗenku a cikin wasu harkokin da ba ku tabbatar da shi ba, saboda kar ku je ku yi asara. Kar ku ce za ku sa kuɗaɗenku a cikin harkokin da ba tabbatar da shi ba saboda gudun asara. Kuma ku yawaita yin asalati annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma da yawan yin sirrin ya latifu, suna Allah ya latifu, don su samu sauƙi a ɓangaren samun jalabi. Ina fata an fahimta. Allah Ubangiji shi kaɗai ne masani a kan dukkanin abin da ya halitta. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, kar ka manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. Kuma a yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan abubuwan tsare-tsaren namu masu albarka. Kuma wannan abin da muka faɗa ɗin nan zai yi tasiri ne har daga wannan lokacin har tsohon shekara ɗaya. Tun da yanzu muna cikin watan Mayu, shekara ta 2024, kafin wannan abin ya ƙare sai wajen watan Mayu shekara ta 2025. Allah Ubangiji ya bar mana rai da lafiya mu kuma ya nuna mana lokacin dan darajar Alkur'ani dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.